Raddin mai ɓarota zuwa ga ɗaya daga cikin malaman Ƙur'ani zalla, wanda ake kira Malam Usman Ɗangungu, wanda da asalin wannan Malam Usman Ɗangungu ɗan Izala ne, su suka ƙirƙiro Izala da su Abubakar Gumi. Da aka ware shi ya ga babu hanya ta wannan wurin, kuma dukkansu neman shugabanci suke yi da neman duniya, Malam Usman Ɗangungu sai ya buɗe ya fita daga Izala ya koma ɗan Ƙur'ani zalla. Malam Usman Ɗangungu lokacin yana cikin ƙungiyar Izala, yana da ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke cewa da ka sha ainihin rubutu gara ka sha ruwan kwata, ko da ka sha ruwan rubutu gara ka sha wani abu gurɓatacce. To daga baya kuma, bayan Izala ta ƙi tafiya da shi, sai ya dawo ya buɗe nashi jama'ar, tunda daman kowa girma yake nema, kowa shugabanci yake nema, amma asalin shi riƙaƙƙen baƙin bawahabiye ne. Wanda kuma a wannan gari namu na Kaduna, a wannan gari Malam Usman Ɗangungun yake. Tun muna yara muke jin labarin shi, amma ni tun da nake a rayuwana ban taɓa jin karatun Malam Usman Ɗangungun daidai da minti 2 ba, sai wannan bidiyo da na haɗu da shi a social media, wanda kamun na ji waɗannan bayanai nashi ina ƙaddara shi yadda aka ce a zamanin su su Abubakar Gumi duk ya fi su ilimi, su wane ne duk ya fi su ilimi, sai nake tunanin haka ne, ashe ƙasur gumin baƙin jahili ne Malam Usman Ɗangungu ɗan Ƙur'ani zalla. Wallahi tallahi, ya ku jama'ar da wannan bawan Allah yake wautar muku da hankali, kuke ganin kamar malami ne, wallahi tallahi jahili ne, baƙin jahili, murakkabin Malam Usman Ɗangungu jahili ne, ko larabci bai iya ba. Kuma bari in tabbatar muku, a cikin larabcin sakan 40 da wani abu sai da ya gyara, sakan 40 fa da wani abu, sai da ya gyara da kwaɓa fiye da guda 15. Larabcin sakan 40, zan tabbatar muku da jahili ne. Kuma lallai muna so mu faɗa wa dukkan wani malami a Najeriya, ba ruwanmu da kai, ka yi addinin ka, mu yi addinin mu. In baka taɓo mu ba, in baka taɓo iyayenmu ba, ba ruwanmu da kai. Amma matuƙar za ka shigo gonan mu, wallahi ko mun girman ka, ko mun isan ka, ko mun farfaran ka, za mu bi ta kanka mu mutsike da raddi da hujjoji kamar yadda Qur'ani ya tabbatar: fa man itada alaikum fatadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Zan sanya muku ku ji yadda ya larabci, a cikin larabcin ya kwaɓa, ya shirme, ya daƙiƙanci, ya jahilci. Mutum zai iya larabci ya kuskure wuri guda a magana mai tsawo, amma mutumin da a sakan 40 da wani abu ya kwaɓa fiye da 10, ka tabbatar da rashin iyawa ne da jahilci. Amma ya tara jahilai a gaban shi suna ganin ya iya ko malami ne. Wallahi ɗan gungun jahili ne, wallahi baƙin ƙasar gumin jahili ne, jahilci ke damun shi. Wallahi tallahi ba wai irin kuskure ba ne irin lahnul ƙauli ko zaigul lisani, a'a, jahilci ne. Wannan Usman ɗan gungu ƙasar gumin baƙin jahili ne. Kuma bari in tabbatar muku da jahilcin nashi, zan sanya muku kuji yadda ya taɓa dukkanin wata jama'a da bata tare da shi, ya haɗa da mu Tijjanawa, sannan kuma ya yi kwaɓa a cikin larabcin. Kuma abin kunya, ɗaliban shi suna ganin kaman abin arziki ne, suna ta watsawa. To haka muke so ku yi ta watso irin wannan rashin mutuncin da malaman naku suka yi, mu ko muna bi ta kansu da ilimi da hujja. Bari sanya muku kuji.
نحن مسلمون، لسنا أهل السنة، نحن مستقيم على دين محمد. حينما جاء محمد بدين الإسلام لم يسماه الله سنيا ولا شيعيا ولا حزبيا ولا تجانيا ولا قادريا ولا أي حزب من أحزاب الشياطين، إنما سمى الله المسلمين، الإسلام هو الدين، وبذلك أمر المسلمين جميعا. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل، فلن يقبل، فلن يقبل، وهو في الآخرة من الخاسرين. وإذا ذلك على ذلك، إذا مات الإنسان على اسم أي حزب دون اسم الإسلام فهو كافر، فهو كافر، فهو كافر، لا أشك ولا أرتد على ذلك. Kafiri ne kawai, ya ce zalimi.
To, ‘yan uwa, kun ji abin faɗa cikin harshen Larabci, ya ce wai su musulmai ne, su masu tsayawa ne akan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Dukkan wanda bai kasance daga cikinsu ba, ɗan ɗariƙa ne ko ɗan ƙadiriyya ne ko ɗan izala ne, to kafiri ne, ya mutu akan kafirci. Duk wanda ya mutu a ɗaya daga cikin wa'innan hanyoya na ahlus sunnati, saboda shi ɗan Ƙur'ani zalla ne.
To ina so zan ƙara muku playing ɗin in bi shi ɗaya bayan ɗaya. Ɗan Gungu, ni mai ɓaro ta dace, wallahi jahili ne kai, wallahi kuma ni zan iya zama da kai akan wannan fatawa taka ta Ƙur'ani zalla, kuma na san zan yi maganin ka wallahi wallahi. Saboda da ina ƙaddara ka kamun in ji maganganunka, kamun in ji lahajanka. Daman Sayyidina Aliyu yana cewa takallam tu'raf, ka yi magana sai a gane ko kai waye. Da ban taɓa jin kalamanka ba, ina ji ana cewa Ɗan Gungu ya fi sa Abubakar Gumi. To wallahi ba Abubakar Gumi ba, ko Ahmad Gumi ya fi wannan ilimi. Wallahi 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 ko Ahmad Gumi, yaron Abubakar Gumi, wallahi ya fi Ɗan Gungu ilimi. Domin ba zai irin wannan wautan da jahilcin kuma da'awar ilimi da da'awar karatu ba. To bari ni mai ɓarota na baka karatu. Wannan larabcin da kai wallahi duk rakaka ne, ba ka yi daidai ba, ba inda ka yi. Kuma malamai suna kallo na, kuma ɗaliban ilimi suna kallo na. Idan abin da zan faɗa ba haka ba ne, ɗaya daga cikin ɗalibanka ko wani daga cikin malaman ilimi ya zo ya ce ba daidai na yi ba, ya kuma ƙaryata abin da na faɗa cewa abin da kai jahilci ne Ɗan Gungu, babu ilimi a cikin shi. Wannan larabcin shirme ne, ba larabci ba ne, hauka ne, baka iya larabci ba. Hanyar da larabci ta baka bi ba Ɗan Gungu, wallahi jahili ne kai wallahi. Na farko zan ƙara sanya muku in bi nukuɗa bayan nukuɗa dan larabcin da in gyara mai, in tabbatar muku da ba daidai ba, bai iya ba. Bari in ƙara sa bidiyon ku ji.
نحن مسلمون لسنا أهل السنة، نحن مستقيم على دين محمد حينما
Ya ce nahnu muslimun lasna ahlus sun. Ba zai taɓa yiwuwa a larabci ba ɗan Gungun ka ce lasna ahlus sun, sai dai lasna ahlas sunnati. Wannan ahalu ɗin jahilci kai, ba zai taɓa zama lasna ahal, nahnu muslimun lasna ahlus sun, ba zai taɓa yiwuwa ba har abada, jahilci ne. Sai dai ya zama lasna ahlas sunnati, lamun ɗin ta ɗauki fataha ba ta ɗauka kisra kamar yadda ka faɗa ba. Al'umma, barin ƙara maimaita muku ji ku jahilci yayi a wurin. Barin ƙara maimaita muku ku ji.
نحن مسلمون لسنا أهل السنة، نحن مستقيم على دين محمد حينما جاء
Kun ji ce ko nahnu muslimun lasna ahlus sun, ahalu ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma sai ce wai nahnu mustaqimu, nahnu mustaqimu. Ina ka samu wannan larabcin ɗan Gungu? Ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai ka ce nahnu mustaqimuna, nahnu mustaqimuna, amma ka ce nahnu mustaqimu, a ina ka samu wannan larabcin? Arabiyar ba a iya ta ba, nahawun ma ba a iya ba, amma kuma ana da'awan malinta har ana kafirta musulmi. Yanzu ka ce 'yan Tijjaniya kafirai ne, ka ce 'yan Izala kafirai ne, ka ce 'yan Shi'a kafirai ne. Duk wa'innan firka ka zo ka kafirta su, kuma da jahilcin ka kai kana ganin wai ai ƙoƙari kake ko kuma ilimi kake yaɗawa. Ƙur'anin ma baka karanta daidai ba ɗan Gungu. Zan sa wa mutane ka ce wa man yabtagi, ƙarya ne, ba inda Allah ya ce wa man yabtagi ka ja, sai dai wa man yabtagi gairal islami dinan. Ƙur'anin ma na ce ka gyara, kuma zan sa ma al'umma su ji. Idan baka sa alifin maddi a gaban wa man yabtagi ba, a ce na ƙagen maka ƙarya ko na maka ƙarya. Ƙur'anin ma baka iya karantawa ba, kana da awa kai masanin Ƙur'ani ne. To ka ce wa man yabtagi, ka sa madda ya ummadda a gaba, ya ummadda a gaba, ba zai yiwu ba, sai ka ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Shine yadda yake daidai. To ƴan uwa, bari in yi li'irabin abin da wannan jahili ɗan Gungu ya fito da shi a matsayin malami, jahilai suna mai kabbara. Bari in yi mai, bari in sa muku kuji har ƙarshe, sai na zo ne li'irabin tabbatar da jahilcin shi. Bari in sanya muku kuji.
محمد بدين الإسلام لا يسماه الله سنيا ولا شيعيا ولا حزبيا ولا تجانيا ولا قادريا ولا أي حزب من أحزاب الشياطين.
Kun ji ya ce lan yusammahu Allahu, billahi allazi la ilaha illa, wannan ba larabci ba ne, wannan daƙiƙanci ne da jahilci. Ba zai taɓa zama lan yusammahu Allahu ba, sai dai lam yusammihi Allahu. Amma ya ce lan yusammahu Allahu, ina ka samu wannan larabcin? Duk duniya babu. In kuma akwai, ka kawo ɗalibanka ko kai ka zo ka tabbatar min da larabcin da zaka ce lan yusammahu Allahu. Ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai ya zama lan yusammihi Allahu, sai dai ya zama lan yusammihi Allahu ko lan yusammihi Allahu.
An fahimta ko? Amma ka zo ka ce lan yusammahu Allah. Lan yusammihi Allah. An fahimta ko? To saboda haka bari in yi li'irabi na jahilcin da kai. Da farko ka ce nahnu muslimuna, nahnu mustaqimu, mustaqimu, to ba mustaqimu ba ne, nahnu mustaqimuna. Idan ka ɗauki nahnu zai zama nahnu damirun ne barizun munfasilun mabniyun ala dammi fi mahallin raf'i fa'ilin. Haka zai zama. Shi kuma mustaqimuna zai zama khabaru mubtada marfu'un bil wawi li'annahu jam'ul muzakkar salimi. Haka zai zama. Wannan shine li'irabi. Jam'ul muzakkar salim zai zama nahnu mustaqimuna, ba nahnu mustaqimu ba. Babu wannan larabcin. Wannan jahilci ne daga gare ka dan gungu. Kana da awan sani. Wallahi ni malam Yaya Masussuka ya fi min wannan ilimi. Nesa ba kusa, tsakanin malam Yaya Masussuka da Malam Usman dan gungu kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Duk da shi malam Yaya Masussuka shi ma ɗan Qur'ani ne, amma bai zuwa da cin mutuncin mutane da wulaƙanta mutane. Shi yasa duk wanda bai taɓa mu ba ruwan mu da shi. Lakum dinukum waliya dini, ku yi addinin ku mu namu, amma matuƙar ka shigo gonan mu, wallahi ko kai wai sai mun bi ta kanka. Dan gungun garin mu ɗaya yanzu daga unguwana zuwa nashi bai fi kashe ₦150 ba, daga gidana zuwa gidan ɗan gungu. Amma ba zai hana in bi ta kanshi matuƙar zai duba iyayen mu ya ce musu kafirai. Yanzu ya ce mu Tijjanawa matuƙar mun mutu a Tijjaniya mu kafirai ne. To kai ma dan gungun matuƙar ka mutu akan wannan aƙida taka ta baka yadda da Alƙur'ani, baka yadda da hadisan manzo Allah ba, ka mutu kafiri. Domin Allah ya ce wa man yuti'ir rasula faqad ada Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. In ko zaka bi manzon Allah dole ka bi abin da ya gaya maka. Kar ka ce kawai alƙur'anin da ya zo da shi shi zaka yi amfani da shi. Eh? Akwai abubuwa da dama wanda dole dole sai da me? Sai da hadisan manzon Allah. Aikin haji akwai abubuwa da dama sai da hadisan manzon Allah. Eh? Sallah ma akwai abubuwa da dama sai da hadisan manzon Allah. Tsarki ma, duk da ku kun ce za a yi tsarki, za a iya tsarki ma da sabulu ko a wurin ku. Sallah ko mutumin duk raka'an da kaga dama ka yi, haka kuke yi ko? A cikin kuma an samu wanda ya zo ya ci kare. Eh, a nan almajiranka cikin fatawakka a Nasarawa ɗan gungu, wani ya haifa yaro ya ma yaron aƙiƙa da kare. To kaga wannan irin addini ne? Eh? Wani irin addini ne? Eh? To saboda haka jahilci ne ya maka yawa ɗan gungu. Jahilci ba ilimi. Duk wani ɗalibin ɗan gungun malamin naku ma na ƙalubalance shi, ballantana ku. Malamin ku kuke ganin malami ne, to wallahi ni na ƙalubalance shi gashi a magana ɗan kaɗan, kuma na fara zaƙulo karatuttukan ka kenan kana shan raddi daga gare ni. Ba ma kallon ƴan Qur'ani zalla ne a social media, muna ganin su ai. Amma ba mu ga wanda ya zo ya jira kanmu ko ya jira kan iyayenmu ba. Amma kai tunda an fara ɗauko karatuttukanka na cin mutunci ga iyayenmu, to Allah ne ya ce fa manita da alaikum, wanda ya ƙetare muku iyaka, fa atadu alaihi, ku ƙetare mai, bi misli ma atada alaikum, misalin yadda ya ƙetare muku, dole za mu mai maka da martani. Wa in aqabtum, idan an muku uquba, fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, ku rama misalin yadda aka yi muku. Ai ka san gidanmu, ka san ko mu waye. Eh, ka sani. Wallahi ba za mu ƙyale ka ba dan gungu. To saboda haka kayi jahilci a nan, bari mu maka li'irabi, ni mai ɓaro ta na baka karatu. Nanu mustaqimuna, kaga nanu damirun ne barizun munfasilin mabniyun ala dammi fi mahalli raf'i fa'ili. Kaji ko? In an zo li'irabi. Shi ko mustaqimuna kabarul mubtada ne marfu'un bil wawi li'annahu jam'u muzakkar salim. To sai lasna da kace lasna Ahlus sunna ba zai yiwu ba. Sai dai lasna Ahlus sunnati. Lasna Ahlus sunnati. Kaga laisa akwai ismu kana, an gane ko? Ismu laisa, an gane ko? To lasna, las fi'lu madin ne naqis, an gane ko? Mabniyun ala sukun littisalihi bina. Lasna fi'lu madin ne naqis mabniyun ala sukun littisalihi bina, an gane ko? Addalata ala fa'il, wacce take nuni a bisa me? Fa'ili. Wana damirun barizun muttasilin mabniyun ala sukun fi mahalli rafi ismu laisa. Li'irabi nake maka.
Saboda idan ban yi li'irabin abin da na tabbatar da jahilcinka ba, za ka zo kana musu ko ka ce a'a, ba haka bane. To kai ma in kai suka zo kai li'irabi, Usman Ɗan Gungu. Domin ita ahala shi kuma khabarun ne, ahala khabari ne, khabaru laisa ne, khabaru laisa ne. Kar ka ɗauka ma maf'ulun bihi ne, a'a, khabari ne na laisa. Shi ahala ɗin mansubun bil fatahati zahira ala akirihi wa huwa mudafun. As-sunna mudafun ilayhi, mudafun ilayhi mabniun ala al-fathi. Sai lan da kace lan yusammahu Allah, kai Allah karɓa mu da jahilci, wallahi ba zai taba zama lan yusammahu Allah ba. Lan harafu nafiyin ne wa jazmin wa qalbin, ma'ana harafi ne da ke korewa, yake son in an ce jazmin shine ke sanya sukun kuma yake juya abu, shine wa qalbin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Yusammi shi kuma fi'il mudari'in ne majzumun bina, fi'il mudari'in ne majzumun bina wa alamatu jazmihi hazfu akirihi, hazfi akirihi, hazfu menene akirihi. Wal ha'u damirun barizun muttasilun mabniyin ala sukun fi mahalli nasbi maf'ulin bihi muqaddam. Allahu fa'ilun marfu'un bidammati zahira ala akiri. To ba zai taɓa zama lan yusammahu Allahu, sai lam yusammihi, lan yusammihi Allahu ko lam yusammihi Allahu. An fahimta ko? Da saboda haka nan jahilcin ka ya tabbata, ɗan gungu. Arabiyan ma baka iya ba. Wannan arabiya da kai kwaɓa ne cikin ta gabaki ɗaya, gyararraki ne ciki, ba abin da ke cikin wannan arabiya taka. Sai bidiyo na biyu wanda zan sanya muku shi ma ku ji abin da yake faɗa.
Ya fi annabi, maulidinsa ya fi taron annabi. Ƙasan nan ya zo zamanin sarkin Kano Sunusi ya taho, ba wannan ba, wancan kakansa, mu ko muna duniya. To kaga gashi yau ya zamo har ma fahari ake cewa maulidinsa ya tara miliyan 2, miliyan 3. To shi kuma maulidi addini me kimarsa? Badde ne ko an ne zai hada ko ya ce shekaransa 70 a zuwa ci tuwo, bai cikin addini. Da maulidin annabi, da maulidin Ibrahim Kaula, da maulidin rikakken wani katon kare, duk ɗaya ne kawai, ba wani bambanci. Yan iska ka taru kai aikinsa, ba addini ba ne. Addini shine Qur'ani. Wannan Qur'ani.
To kaga a nan ɗan ya yarda ɗan gungu ya zage manzon Allah. Yace da maulidin annabi da maulidin Shehu Ibrahim Inyass, sai ce wai 'yan iska ka taru kai aikin su. Da katan kare, sai ya ce wai 'yan iska ka taru kai aikin su. A nan ɗan gungu ya zage manzon Allah ko bai zage manzon Allah ba? To a nan ya tabbatar da cewa in ana neman murtaddi, wannan da kuka yi dama asalin shi ba wahabiye ne. Ya kasa samun shiga ne a wurin 'yan izala, sai ya zo ya buɗe wannan ƙungiya saboda neman kuɗi. To ƴan uwa ku shaida, wallahi ga ɗan gungun ya zagi manzon Allah. Ɗan gungun ɗan Ƙur'ani zalla ya ce da maulidin annabi da na ƙaton kare da na inyasi, sai ya ce me? Duk ƙaton banza kai kuka taru kuka yi kuka me? An fahimta? Annabin ya faɗa ma wannan magana, har annabin ma na ciki. Wannan zagin manzon Allah ne. Ɗan gungun ya ci mutuncin manzon Allah. Kawo ko duk mai kishin annabi ya ji an faɗa ma annabi irin wannan maganan, wallahi ba zai shiru ba. Bari in ƙara maimaita muku ku ji.
Ya fi annabi, maulidinsa ya fi taron annabi. Ƙasan nan ya zo zamanin sarkin Kano Sunusi ya taho, ba wannan ba, wancan kakansa, mu ko muna duniya. To kaga gashi yau ya zamo har ma fahari ake cewa maulidinsa ya tara miliyan 2, miliyan 3. To shi kuma maulidi addini me kimarsa? Badde ne ko an ne zai hada ko ya ce shekaransa 70 a zuwa ci tuwo, bai cikin addini. Da maulidin annabi, da maulidin Ibrahim Kaula, da maulidin rikakken wani katon kare, duk ɗaya ne kawai, ba wani bambanci. Yan iska ka taru kai aikinsa, ba addini ba ne. Addini shine Qur'ani.
Kaji iska ka taro kai aikin su. Yanzu ba maulidin fa ya zaga ba, sai da ya lissafo annabi.
Ya lissafo kare, ya haɗa annabi da kare. Sannan ya lissafo Ibrahim Kaula, sannan ya ce in iska ka taru kai aikin su. To wannan ya sa annabi kenan, wannan zagin annabi ne. Kaga saboda ya zagi maulidi ya kauce ya zagi manzon Allah. Saboda haka muna ƙalubalantan ku ƴan Ƙur'ani zalla. In dai Ƙur'anin kuke karewa, to ga wanda ya zagi wanda ya zo da Alƙur'anin. Ku fito ku tabbatar da ɗan gungu ya ci mutuncin manzon Allah. Kuma in akwai irin wa'innan ya kamata su ma a ɗauki hukunci a kansu, ba irin su Malam Abdul Jabbar kawai za a je a kama a kulle saboda siyasanci da ɓangaranci ba. Idan za a yi hukunci ga wanda suka ci mutuncin manzon Allah, ga wani a Kaduna. Ɗan gungu, ku ji abin da ya faɗa akan janibin manzon Allah. Akwai irin su Abubakar, akwai irin su Haifan wanda ya ce annabi bai da albarka. Saboda muna kira ga gwamnatin jihar Kano, Abba Gida Gida yi gaggawan amsan belin Malam Abdul Jabbar, a fitar da shi, an kulle shi akan zalunci ne. Tun farkon kadiya nan an san mu a irin namu fahimtar mun bibiyi al'amuran, mun ga sharri ne da dasisa na Wahabiyawa suka yayyanke karatun shi, shi yana korewa ne amma ana tabbatar mai. Aka wautar da hankalin jahilai. Kuma a wannan lokacin kuka lura, ni mai ɓarota ban taɓa karkata, duk da waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙu sun karkata saboda ƙiyayya da suke ma Abdul Jabbar saboda ya taɓa Shehu Ibrahim, amma in ana maganar manzon Allah, annabi na sama da kowa. Da mai kare janibin annabi da mai kare janibin Shehu Ibrahim, gara mai kare janibin annabi, domin annabi ya fi Shehu Ibrahim, takalmin annabi ma ya fi Shehu Ibrahim, kakin manzon Allah ya fi Shehu Ibrahim. Ƙurar takalmin ƙafan annabi ta fi Shehu Ibrahim, ta fi Shehu Tijjani. Da wannan ne tun a lokacin na tsaya tsayin daka akan ni ban je ba, ni ban ga inda Abdul Jabbar ya ci mutuncin annabi face ni abubuwan da na gani da sisa ake shirya mai, kuma kare annabi yake ba cin mutuncin annabi yake yi ba. Misali ne, ka san duk ba Kano zaka same shi da Hausa fiye da ta kowane irin ɗan adam. In ana maganan kai mutum hukunci ne, to ga wani ɗaya, ga Haifan ya ce annabi bai da albarka, ga Jalo Jalingo ya zo ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi annabi na wuta, ga Ahmad Gumi ya ce annabi ya taɓa himmanta zai aikata wani abu da ya saba ma dukkanin ƙa'idojin addinin musulunci, Umar ya hana shi. Eh? Ga Jalo Jalingo ya zage Sayyidina Aliyu, annabi ya ce man sabba Aliyan faqad sabbani. Ga Musa Lukuwa ya ce in ka tashi ka tafi aikin hajji ko umara, in ka ziyarci manzon Allah ka yi aikin banza, domin annabi ba komai ba ne a wurin su. Ya faɗa. Wannan zagin annabi ne. To in ana maganan ɗaukan hukunci, ga waɗanda ya kamata gwamnati ta ɗauki hukunci a kansu, domin su a zahirinsu sun yi kuma suna nan akan wannan abin ba su yanke ba. Saboda haka muna kira gwamnatin jihar Kano a yi gaggawan sakin Malam Abdul Jabbar, a neman mai haƙƙinsa, a kuma ba shi ‘yancinsa, shi ma ɗan Najeriya ne. Ga ‘yan ta'adda nan ana kamawa wanda suka yi ta'addanci. Eh, yanzu ga wani ɗan drugs nan, me ake kiran shi da cikakken mai sai da kayayyakin maye, an kama shi, ɗan kuɗin nan, ɗan Legas, an kama shi, mai sunan shi ne, an kama shi, an sake shi da ainihin laifin da in aka kama ka da shi life in prison ne. Sai wanda yake ƙoƙarin kana janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To saboda haka ƴan uwa, anan za mu dakata, lokacin sallah yana ta kawo kai. Insha Allahu rabbi, wannan saƙon mu kashi kashi na farko kenan zuwa ga Malam Usman Ɗangungu. Idan aka ci gaba da saki irin waɗannan karatuttuka, to muna tabbatar muku da cewa raddi zai ta biyo baya. Da kada ku yi tunanin waɗanda suke waɗansu garuruwa kawai muke maraddi. Wannan tsakanin gidana da gidan shi bai fi 150 ba. Amma wallahi ya taɓa janibin mu ko ya taɓa janibin annabi, wallahi ba za mu mai da wasa ba. Addinin nan mu da gaske muke, ba da wasa muke ba, kuɗi muke nema a cikin shi ba. Muna neman izza ne daga Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.